أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan wa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To mawdu'in da aka bayar dangane da ya kace a Ingilitance wilayatul faqih aka ce ko topic din Imam Khomeini and the concept of wilayatul faqih. Wato Imam Khomeini da wannan, to shi ma Hausa ma matsala ce ita ma, tunda ainihin muna iya cewa za san ko su masu amfani da wasu sukan ta ya matsa su ne hakan yadda sauran sai gara ma irin kalmomi irin su concept da theory, ko su ce mashi ra'ayi ko su ce mashi aqida, ko kaji da kalmomi iri-iri. To yana nufin wannan akwai muna iya ce masa ra'ayi din, tunda yake theory ne na wanda aka kira wilayatul faqih. Wilaya yana nufin shugabanci, faqih yana nufin masani na fiqh, masanin fi ma'ana malami mujtahidi. Ba kowane malami ake ce mashi faqih ba. In ka ji mun ce faqih, ko da ke faqih din ma akan ce jami'ul lishara'id, malami wanda ya haɗa sharuɗa na malanta ɗin kenan. Kalmar malam ta cika zama amiya, ta haɗa abubuwa da yawan gaske, kusan kowa malami, har ma Jonathan ma kana iya ce mishi malam Jonathan in ka ga dama da Hausa. To amma a nan abin da ake nufi faƙihi shine masani, masanin addini. To faƙihi shine masanin addinin da ya kai matsayin a ce masa mujtahidi, wanda yake mujtahidi kuma shine wanda ya kai marhalan yana yin ijtihadi. Ijtihadi shine tsamo hukunci daga Qur'ani da Sunna. To ba kowa ke iya tsamo hukunci da Qur'ani da Sunna ba, sai mutum mai ahliya. Akwai ilmumuka daban-daban waɗanda sai mutum ya ƙware a kansu, ya salladu akan waɗannan fannonin ilimi har guda 9 kafin ya iya zama ya kai ga marhalan ya iya yin ijtihadi. Har ko ya salladu akai, sai in an duba an ga ya kai marhalan ya zama mujtahidi din. To da yake muna ƙoƙarin mu fahimci maudu'i ɗin nan, ana batun shugabanci na irin wannan malamin ne. To kila idan duk mu fahimci abin ne, yana da kyau mu fahimci wane ne faqih tukunna, sannan wa mene ma'anan wilaya, sannan mu zo mu ga cewa to ya in muka gwama abubuwa guda biyu din muka ce wilayatul faqih sai fito mana a sarari. Kamar yadda ce faqihi ba mujarradin masanin fiqhu ne kawai, sai wanda ya kai marhalan ya zama mujtahidi. Wato mujtahidi kuma shine wanda yake iya tsamo hukunci, domin kalman ijtihadi yana nufin ƙoƙari ne a lokaci, wato wanda yake iya da ƙoƙarin kansa ba tare da ya dogara da ganin ra'ayin wani ba. Zai iya cewa abu kaza haram ne, ko abu kaza halal ne, ko abu kaza mustahabbi ne, ko abu kaza makaruhi ne, ko abu kaza wajibi ne. Ya fidda wannan hukuncin ya bashi matsayinsa, kuma ya faɗa ne ba da ka ba, ya tsora shi bisa abin da ya sani na Alƙur'ani da Sunna, kuma zai ba ya dogara da malam wani ya ce ba, shi a ƙashin kansa ne ya fitar da wannan hukunci. To Sauran mutane kowa wanda ba su kai marhalan ijtihadi ba, ya zama wajibin su ne ya zama suna koyi da mujtahidi. Ko da mutum malami ne shi, in bai kai marhalan ijtihadi ba, to dole ya koyi da mujtahidi. Wannan kuma wannan concept shi akan shi, wannan concept din keɓantacce ne da duniyan Shi'a. Duniyan Sunna ba su da wannan. Duniyan Sunna suna cewa ainihin a su ma sun yadda akwai mujtahidai, amma ba wani criteria zaunanne na kaiwa ga marhalar ijtihadi ne. Saboda ka wasu suna iya zama sunan su mujtahidai amma ba su da ahliya ne. Sannan kuma su a wurin su mai takalidi yana iya takalidi da mutum ko ma wani iri ko ma a wani zamani ne. Wato za a iya takalidi da mutanen da suka wuce tun shekarun baya, duk za a yi koyi da su. Kamar su har ma akwai wani lokaci a tarihi a duniyar sunna, zamanin wani sarkin Misira Muhammadu Ali, da aka ce wai an rufe kofan ijtihadi, wai daga yanzu kowa sai ya zama muƙallidi kawai. Saboda haka ijtihadodin da aka yi na farko shi kawai za a tafi amfani da su. Saboda haka su sun kulle babu. Ko da ke a fi'ilan har yanzu suna ijtihadi, sai dai ba lalai da ahliya ba. Nan ba muna nufin ko duk duniyar su ne ba masu ahliyan ba ne, daidai gwargwado akwai wanda suke fidda hukumci din, amma da yawan mutane wanda zaka tun ba ma da da ake da zubar gada ba, wanda kowa ne sai kaga yana maka hukunci akan abubuwa masu haɗari. To a duniyan Shi'a lazim ne ya zama kana takalidi da mujtahidi, mujtahidin nan kuma mai rai. Wato ma'ana idan mujtahidi ya rasu, to wani ba zai zo ce zai koyi da shi ba kuma tun da ba shi. Akalla wannan ra'ayi yanzu haka a yanzu shi ne cewa in da can kana ijtihadi da mujtahidi, kana koyi, kana taklidi da mujtahidi, sai Allah ya masa rasuwa, kana iya ci gaba dai. Amma ko shi ma wannan suna ganin sai mai rai ya zartar maka, sai wani mujtahidi mai rai ya ce kana iya wanzuwa akan ijtihadin wani. To wanda ya kai marhalan ijtihadi ne ake ce ma ayatullah. Kun san nan da yake nan duniyan ba ma ba nan kaɗan kaɗai ba, duk duniya ma gaba ɗaya, duniyan sunna hasata ba a san ma'anan ayatullah ba. Lokacin da Imam Khomeini ya bayyana ƙarshen saba'inoni, sai aka ɗauka ayatullah ɗin sunansa ne, sai ana ce mashi ayatullah, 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 aka ɗauka sunansa ne. Sai daga ban mutane suka ce ai ayatullah shi ba shi kaɗai ne ayatullah ba, shi ayatullah ɗin ma da yawa, har ma a kodin su ma sun wuce shi ma a ayatullah ɗin. Sannan mutane duniya suka fara ankara shi, ashe akwai ayatullah ma da yawa. Shi ma sai aka fahimci ma ashe ma su a duniya shi a dole dole kowanne shi yana da wanda yake koyi da shi. Sai aka lura cewa a wannan lokacin ma shi Ayatollah Khomeini ba ma shi ne fi yawan mabiya ba, akwai ma wani Ayatollah Al-Khu'i wanda shi ne fi yawan mabiya a wannan lokacin. Kuma ba a daɗe ba ma da wucewan Ayatollah Borujerdi, wanda shi kuma a lokacin sa yayi tashe sosai, yana da mabiya masu yawa. To sannan aka fara labarin ma har ma ayatollah da suka wuce irin su Borujerdi, wanda sauran duniya ba su san su ba, mu dai a nan akalla ko jin sunan ma ba mu taɓa yi ba. To in an gane da ma'anan mujtahidi, duk da ba ina ƙoƙarin fassara mujtahidin ba ne, kar mu manta da mawdu'in mu mai zurfi akan wannan. Muna cewa ainihin mujtahidi shine wanda ya kai marhalan mustaqillin kansa ya fitar da hukunci, kuma waɗannan ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaikun mutane ne ke, amma da yake baiwa ce ta Allah, Allah ta'ala kan ba wasu tun suna ƙananan yara. Don akan samu wani a ce tun yana ɗan shekara 22 ya kai marhalan ijtihadi. Amma in ba haka ba, lallai mujtahidai da yawa sukan zama sun shekara da shekaru a ainihin harkan ilimi da bincike da koyarwa kafin su kai wannan marhala ɗin. Saboda haka zaka ga mutum ya yi kaka da waɗansu malamai a malanta su kafin ya kai wannan marhala, amma wasu sukan kai da wuri. To shugabanci kuma sai aka waye gari shugaba, wannan ba wannan concept din wilaya, duk da yana da ma'ana, shi ma yana da ma'ana ami da khasi. Akwai ma'anan, akwai wilaya wadda take wilayoyi iri iri ne. Akwai wanda ake ce mata wilayatul mutlaqa, wato ainihin dole kawai shi za a bi.
Wannan akwai wilaya na wanda yake a cikin shika-shikan imani. A wurinmu akwai imani da tauhidi shine na farko, sannan risala na biyu, sannan wilaya na uku. To wilaya a wannan ma'anan yana nufin shugabancin a'imma bayan annabi. To wannan wilayatul faqih ɗin ba irin wannan shugabanci yake nufi, yana nufin cewa a madadin wannan yana nufin wilaya ne na ma'anan shugaba wanda ke gudanar da al'amuran mutane yau da kullum. An wani lokaci duk mutum ya fahimci concept ɗin wilayatul faqih sosai. An wani lokaci da yake nizamin sarauta shine ya zama kamar kaɓaɓɓen salon shugabanci a kusan duk duniya. Duk inda ka je sarki ne. To ana nan bayan a tarihin Ingila aka yi wani abu da aka kira Magna Carta. Charter ne sunan shi, sai zama sunan shi Carta, ainihin Magna Charter din Magna kenan, wanda wasu suke ganin cewa lalle bai kamata sarki ya zama shi ke da iko ba, ya kamata ya zama al'umma su suke gudanar da gwamnati a madadin shi sarki. Saboda haka majalisa wanda ke wakiltar al'umma shi ya kamata ya gudanar da gwamnati. To wannan ya yi nasara, ainihin aka ƙwace ikon sarki na gudanar da mulki, ana gudanarwa a madadinsa, ya zama suna da sarki amma kuma prime minister ne ke gudanar da mulkin a madadinsa. To sauran wurare ma sai suka ga ba buƙatar ma wani sarki ana gudanar da mulki a madadinsa, kamar Faransa da suka yi juyi sai su suka gutsara kan shi sarkin. Ko da ke ko shi ma na Magna Carta din kafin ya nasara akwai lokacin da 'yan majalisa suka cire kan sarki, amma sun ci gaba da sarauta. A wani wuri suka ce san ba su bukatan sarkin. Wurare da dama aka dinga kawar da sarauta, aka koma nizamin mutane ke zaɓe, sun zaɓi shugaba mai cikakken iko. Saboda haka aka sami akwai ƙasashen mulukiya, akwai jamhuriya. Mulukiya shine ƙasan da sarki ke iko, wanda ke in ya mutu ɗansa zai gaje shi, na gado ne sarauta. Jamhuriya kuma shine kowane ɗan ƙasa yana iya zama shugaba, kowane ɗan ƙasa, ba wa ainihin gidan sarauta ne wanda ɗa ke gado ta jinin ubansa ba. To wannan nizamin sai ya sami karɓuwan ƙasashen duniya da yawan gaske, duk ainihin da yawa ba an dawo daga rakiyan tsarin mulkin gado, sai ainihin wanda zai zama shugaba shine duk wani ɗan ƙasa ta hanyar zaɓe, ko ma ta wace hanya ne, amma kowane ɗan ƙasa yana iya zama shugaban ƙasa. To wannan ta janibin waye ya kamata ya zama shugaba kenan. To me ya kamata ya shugabanci kuma? Ba wane ne zai kamata, ina za a sami shugaba ba, me ya kamata ya shugabanci? To shi kuma sai aka sami ra'ayoyi daban-daban na yadda ya kamata a gudanar da ƙasa. Akwai ra'ayin jarikanci wanda ya mallaki yammacin duniya, da kuma ra'ayin kwaminisanci wanda shi kuma ya kullo ya tinkari wannan, ya ce jarikanci zalunci. Sannan shi kuma ya nuna cewa kamar ya gano magani daga matsalan shugabanci da rashin adala, rashin adalci, ya kawo magani shine yanzu wani nizami wanda ya ce wai science ne, yana dama ci gaban ɗan adam ya kai shi ga wannan, cewa wanda zai mulki shine ainihin abin da kai zai mulki shine nizamin gurguzu ko kwaminisanci, ko ba lura ba, wanda yake shine wanda za a ce ainihin wajen rabon arziki da suna cewa a raba daidai, suka da kuma suka ce a ba kowa daidai gwargwadon bukatarsa, ana rabon arziki daidai kowa ne la'akari da daidai gwargwadon bukatarsa a bashi. Wato wannan ana ƙoƙarin fassara adala ne. To a wannan al'amari da shi ma ya ɗauke hankalin mutane, suka ga kamar cewa yanzu shi ainihin gurguzu da kwaminisanci ya fito da wani salo wanda yake magance danniya na nizamomin da.
Ya yi ƙarfi a kankanin al'ummu, har wasu na ganin mafita shine kawai a koma ma nizamin kwaminisanci. To a Iran akwai nizamin waye sarki, waye zai shugaba ta hanyar sarauta, wato ainihin nizamin mulukiya ke. Sha sarki ne, ba sunan mutum ne, kamar Fir'auna ne, sarkin Misra. Duk wanda yake ma'anan kalman sha, ma'anansa sarki kawai. To su sarauta ne a Iran, suna da sun yi gidajen sarautu daban-daban a tarihi. Wannan gidan sarautar suka zo suka wuce, wannan gidan sarautar suka wuce, ga suna a tarihi. To har ya zuwa wani lokacin da ainihin wani soja ya hambara gwamnati, ya hambara sarki, to sai ya karɓi mulki. A yayin da yawan ƙasashen duniya suna yayin cewa ba lalle jinin sarauta ne ke sarki. Saboda ka shi wannan soja da ya juyin mulki sai ya zama shine shugaba. An ce ko bai ko me mukaminsa ban sani ba, ko ya wuce saja, ban san mukamin uban sha, mutum zai ɗauka kamar sarautar da daɗe ne na gidan nasu. To shine da ya juyin mulki din yana soja. To sai su mutanen Iran suka ga cewa to ai su lalle al'adansu tun tsawon al'adansu ba su san cewa ana shugaban ƙasa ba, ana sarki. Saboda haka sai aka sa ma shi wannan wanda ya juyin mulki din sunan shi, ina jin sunan shi Rida ne, sai aka mai sarki, sai ana ce mai Rida Sha. Ina jin su sai an ce akan ce sha wani ko kuma wani sha ko sai ana ce mashi Rida Sha. To sai Rida Sha sai zama sarki da a taƙaice. To shikenan ya yi ta mulkin kama karya kama kama. Lokacin da aka yaƙe-yaƙen da ake ce mana duniya na biyu, ya haɗa kai da Rasha, ya goyi ba Rasha, sai ya zama su bayan an gama yaƙi ɗin, su Birtaniya sun da Faransa da sai suka ce lalle sai a cire shi. Sai aka cire shi sarkin, aka kai shi, ina jin ko Afirka ta Kudu ne, Afirka ta Kudu aka kai shi exile. Sai suka ɗauko ɗansa yaro ƙarami, shine Muhammad Rida, ɗan Riza Sha ɗin, suka sa shi a matsayin sarki. Dama gidan sarautan kenan, daga shi sai ubansa wannan sha ɗin da an ce sha kowa zai ɗauka shi ne kawai sha, Muhammad Rida Pahlavi. To shi kuma da ya ƙasaita sai ya ce ma ainihin su ne ma suka taɓa sarauta tun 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 tuni a Iran. Akwai wani gidan sarauta mai suna Pahlavi, don sun yi gidajen sarauta daban-daban. Zaka ji ana cewa wannan Sarjuki, wannan Safawi, wannan su wane ne, su ga su gidajen sarautu daban-daban. To akwai wasu wanda suka taɓa sarauta tun tun tuni, wai su Pahlawiyawa, tun wajen shekara 2500 da suka wuce. Sai ya ce wai su jinin wancan gidan sarauta. Saboda haka sai ya maka ma kansa suna shi Pahlawi, shi ba Pahlawi, har ma ya bikin cikan daular su wai shekara 2500. Sai ya zama ma canza kalandan ƙasa, ana rubuta shi kamar da a yanzu ake sa 2000, yanzu ana 2011. A wancan lokacin ana so 19 something, 19 ya zauna, mutum zai ɗauka kamar ya zauna kenan. Yanzu an koma 20, yanzu ana 2011. To su a lokacin Iran suna 25 something something. Sun fara daga tun daular Pahlawiyawa. To ya yi wani gagarumin biki wanda ya mai da kansa babban sarki, saboda kar a ce shi an naɗa shi ne ba. Da aka yi wannan gagarumin bikin, shi ne ya ɗauki kambin ya ɗora a kansa, ma'ana ya naɗa kansa. To kaga akwai abu biyu: akwai wane ne shugaba, akwai me ke shugabanci. Wane ne ke shugaba? Waye shugaba? Na ɗaya ke. Na biyu, me ke shugabanci? Kun san nan mukan ta fama da mutane akan su gane me, su ko ba su gane me, sun fi gane wa. Kullum ai ta darga da su, ba wa zaka ce ba, me, me irin na ɗan akuya shi zaka ce, me ke mulki, ba wa ke mulki.
Domin idan me bai canza ba, to wa ba a bakin komai yake ba, ko ba lura ba. Idan me na nan, to da Buhari da Shagari da Olusegun da Jonathan da ɗan Aduwa duk ɗaya ne, idan dai me ɗin ɗaya ne. Amma kaga wa daban-daban ne, ko da wannan Buhari, Shagari, ko da ka jiriri, amma daban-daban, amma dai to ko da ma wanda kaga bai kama ba, ko da ma ka ji an ce wani Obasanjo, shi ma duk tafiyan ɗaya ne, in dai me bai canza ba, wa bai ce komai ba. To yanzu kaga kamar mutane suna cikin wani hali na neman waye zai shugabanci kuma meye zai shugabanci. Ko na farko zacen sun ɗauka nizamin sarauta ya zalunci ne, saboda ya mai da komi yana iko, komi yana hannun mutum guda, sai abin da ya ga dama, kuma ya mai da sauran 'yan ƙasa sai dai kawai su kalla. Domin idan sarki na mulki yana nan, akwai ma dama wayansu ma akan aje ma wani yarima mai jiran gado, ya danganta da yadda nizamin kowace ƙasa yake ne. Amma fi yawan ƙasashe lalle gidan sarauta ɗin yakan kasance babban ɗa ne ke gadon uba kawai shi ke. Kamar na ƙasashen Turawa haka na abin ke, babban ɗa namiji shi ke gado kawai, sauran ƙannin sarki ba su gado sam. Ba akan zauna ne a zaɓi ɗaya daga cikinsu ba, a babba ne kawai automatikiyan da za ma tun matar sarki tana da ciki za a ce za a haifi ɗan yarima in sarkin bai da ɗa. To idan kuma yarima bai aure ba, yanda ya aure matan suna samun ciki, duk zaka ji labarun duniya an haifi, an sami cikin sarki, don an ai ta labari. Har ma kaga a Japan yan shekarun baya da matar yarima aka yi ta surutu, ta yana sami ciki, ta sami ciki, kwatsam sai kuma kawai aka ce ba ciki da sai wata rana aka fara cewa to kar a sake jin surutun, duk surutun ne ya janyo cikin ya wargaje. Don su suna ta kukan cewa an shekara 40 ba a haifi ɗa namiji a gidan sarautar ba. Da yake mata mace kwara ɗaya ce, kuma shikenan shi sarkin yana, sarkin Hirohito yana da ƴaƴa guda biyu ne kawai, ɗa namiji da ɗa mace. To sannan yanzu ɗa namiji har yanzu bai haihuwa, ana kuma tunanin kuma in ya mutu, Hirohito ya mutu, to shi wannan ɗansa zai zama sarki, in shi kuma ya mutu to ɗansa, to gashi bai da ɗa. Wato kaga nizamin wa zai sarauta kenan. To me kuma su ma sun ɗauki yanayin salon irin na Birtaniya ne, su ma ana gudanar da sarautar ne a madadin sarki, mutane ke zaɓe, da nizamin jarikanci irin na yammacin duniya. To a Iran sai zama a lokacin kwaminisanci na ta ɗagawa akan batun cewa shine mafita, har da jam'iyyar 'yan kwaminis, har ma Sha ya ta fafatawa da su, ya ta ƙoƙarin ya ga ƙarshen su, don sun ƙarfi sosai, wasu kuma sun sadaukar da kai akan kwaminisanci za a koma a Iran. A bisa gaskiya 'yan gurguzu ba shara da daɗi a hannun Sha ba. Ya ainihin ƙoƙarin murƙushe su da ƙarfin tsiya ne ta hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine haɗa su faɗa da mutanen gari da neman irin 'yan banga kawai a kai musu hari, a mutsitsike su kawai da kisa sosai, da kamu da ɗauri da kisa. To wannan ana wannan rikita-rikitan me ke zai kamata ya mulki, wa ke bai kamata ya mulki, shine kar mutum ya ɗauka shi Imam Khomeini shine ya fara kawo concept ɗin walayatul faqih, da ɗaɗɗan concept ne, illa iyaka lokacin Imam ya ɗabbaka shi ne aikace. Dama su malamai da dama suna ganin cewa ainihin hukunci dole ya koma ga wanda suka ce liman ilaihil hukum, wanda hukunci ke hannunsa. Ma'ana idan babu imam, to wa zai tsaya matsayin imam? A lokacin a'imma imam ake bi, shi ke da wilaya mutlaka akan mutane, abin da ya ce shi za su bi. To bayan imam na ƙarshe ya zama bayan da ya shiga fakuwa, doguwar fakuwa, kamar da duk bayanai suka zo, zai sami fakuwa guda biyu, gajeruwa da doguwa. Da ya shiga gajeruwan fakuwa, yana nan a doron ƙasa amma ba a ganin shi. Sai ya zama ana yana magana da wakilansa, wakilansa suna isar da sako, ya wakilai huɗu.
To daga nan kuma sai bayan na huɗu ya ce shikenan, kar a sake naɗa wani wakilinsa na musamman. Daga yanzu ba wani wanda ma ya da da'awan cewa Imam Mahdi ya aiko shi ya ce jama'a su kaza, su kaza, su kaza na batun hukumce hukumce, ba za a gaskata shi ba, don shi ya riga ce ba sauran wannan. Saboda haka sai in shi ya bayyana da kansa. To kafin ya bayyana, wane ne ya al'umma za su zauna, wa za su bi? Za su zauna haka nan kawai ne suna bin Imam Mahdi ne, shine shugaba. Amma idan wani abu ya taso baka san me ya kamata kai ba, me za ka yi? To a nan suka ga cewa to wanda ya kai mai faqihi jami'un li shara'i, wanda yake mai faqihi wanda ya hada sharuɗa, don bayan ilimin fiqihu hadda kuma adala, dole aikin sa ya dace da ilimin sa, wato ya zama adili. Adili kuma a wurin mu shine ainihin ya zama ya mallaki zuciyarsa ta yadda shi baya aikata sabo samsam, kuma yana da zamta duk abin da aka umarce shi na addini, kuma baya sabo. Ainihin amma ana cewa ainihin da zaran ma misali inda zai yi ma ya aikata sabo, ya zubi to shikenan ya tashi a mujtahidi ne. Kamar da mujtahidi zai aikata haram, to shikenan. Ko kuma a ce ya dimanci wani makaruhi a sha mamaki ya za a kamar shi haka, sai kuma ya sake, sai kuma ga yana sai a ci ma sai a rabu da shi. Kai hata wani lokaci ma idan mujtahidi ya halas mai suka mutunci ana rabuwa da shi, ko da yake shari'a bata ce a rabu da shi, amma dai kuma suka rabu da shi idan ya halas. Kama a Iran yanzu da za a ce wani ayatollah ya yi mata biyu, da yawan mutane za su daina bin shi. Sauran su ya wannan mata biyu sam za su bi shi, za su ga cewa ko da yake ba haramun ne ba, amma su ba su ganin kawai ya dace a ce ayatollah yana da mata biyu, wanda suna ganin kila ba zai adala ba ko ba lura ba. To ko kuma a ce yana wani abu kamar sai da kama na da yana shan lofe, ana ba shi wannan matsayin sai ya aji, saboda mai yiwa ma wani in ya ga kunna lofe a magana ya kare. Yana sa lofe irin ko da yake ba sigari ake sa, wani wa'yansu irin ganyayyaki ne suka riƙa, amma dai kamar shan sigari din kenan, amma ba ta ba sigari ba. Mun san masu shan lofe wa'yansu abubuwa suka riƙa zuba wani lokaci, ba wai ta ba sukan sa ba. To a waɗansu abubuwa wanda yake gashi ba haramun ba ne, amma ainihin mutane za su ga cewa bai dace da matsayi irin na wannan ba, sai ya zama shi ma ba zai yi ba, hatta ba wanda ke ba makaruhi ba, ko da halas ne in ana ganin yana suka mutunci. Na suka mutunci yana dangantaka daga wuri zuwa wuri, ko ba lura ba, tun da ke akwai wani abu ba halas ne amma a wani wuri sai a yi, amma a wani wuri kuma an yi sai zama babban abu, su ma ana la'akari da wannan. Saboda haka ko da kaji na ce mata biyu a nan, kila a sami ayatollah mai mata huɗu, ba damuwa in a Afirka ne, in a can ne wajen su, ko kila ma a ban sani ba ko a Lebanon ko a Iraq, amma kila a Iran ne su zai su suna kallon haka nan bai dace ba, shi yasa suke ganin shi haka. To dama sun ɗauka akan cewa a madadin Imam, to shi mujtahidi shine za a koma gare shi, kuma yana iya zartar da hukumce hukumci ko hadda na haddi yana iya. Sai dai duk sun yi ittifaki akan cewa iya umarni da a yaƙi ibtida'a, shi wannan ne kawai sai Imam Mahdi ajallahu farajahu, sai shi ne kawai zai iya wannan. Sai Imam Mahdi ne kawai zai iya cewa a je a kai yaƙi, a kai hari. Wani abu ne da wani mamaki, akwai haɗuwan baki, baki ya zo ɗaya a tsakanin duniyan Shi'a, wanda yake kaga duniyan ama ko yanzu nan kowa ma yana iya ba da umarni, amma su a wurinsu a ce ainihin wani ya ba da umarni a fara jihadi ibtida a kai hari, to lalle sai Imam Mahdi. To amma idan horo ne misali na wani laifi, to mujtahidi na iya za su cewa yana iya. To wani na iya yin horo wanda zai kai ma mutum ya ji jiki, kama a ji masa ciwo misali, ko kama a yi masa bulala ya ji jiki, sai a ce lalle sai da izinin mujtahidi. Wani ba zai iya ba sai da mujtahidi ya bashi izini. Kafin ka iya ma wani bulala sai da izinin mujtahidi, in horo ya kai ma ya ce. To ka gani, to ballanta na horo da kisa, sai dai ko in mujtahidi ne kansa ya wale cewa nan ko baka izini. To yaƙi kuwa wajen kare kai wannan Kare kai in an kawo maka hari baka bukatan izinin hatta na mujtahidi domin kare kanka, amma ka kai hari ne shine sai Imam Mahdi ne kawai ke wannan. To dama akwai wannan zaunannen ka'ida ne, kaga akwai dama akwai wilayatul faqih kenan, ko ba haka ba ne? To amma inda Imam kuma yake cewa to ina sama ce akwai irin wannan wilayatul faqih din, to dan mene zai zama mu muna zaune sai a ce wai sarki wani sha shine kuma shugaba na al'umma? Tun da yake dama nizamin addinin mu ya nuna cewa Imam alaihi salam shine shugaba, a madadinsa kuma faqihi za a bi. To ya zama shi ma shugabancin ƙasa din na faqihi din, gudanar da sha'anin mulki ya zama ƙarƙashin faqihi din ne shi ma. To shine wannan yadda shi Imam ya ɗabbaka wannan. To sai mutane suka yi kuwa ba dama ashe kaga muna da solution kenan, ko muna nema a wani wuri. To kaga yanzu wanda su alhali su kuma kamar su sha shi yana ganin kamar malanta ai su suna magana addini ne, su addini kawai suke magana, ba abin su ba ruwan su da siyasa. Har ma kamar yadda nake ji a wani magana na Imam wai ke cewa ainihin ta kai ma idan malami yana faɗin abin da ya kamata a yi a ƙasa sai a ce mashi wai ko a hun siyasi, a hun siyasi, wato ya zama aibi, wato a ce malam ɗan siyasa ba, wato yana sa bakinsa a siyasa, ana ganin kamar wani laifi ne malam ya tsoma bakinsa a sha'anin siyasa. Na'am, akwai tsoma bakin da yake laifi ne, irin wanda waɗannan suke ana suna biye da 'yan siyasan suna cewa addini ne, yawa suna ce mutanen su ku kaɗa ma wannan ne ƙura, ku bi wane ne, ko ku bi shugaba wane ne. To wannan shine. Amma malami ya ce haƙƙin mutane ne a ba su wutar lantarki, haƙƙin su ne a ba su ruwan famfo, kuma bai dace ba a hana mutum walwala da daddare, malami ya faɗa ka. To wannan ba tsoma baki a siyasa ba ne, wannan faɗin abin da ya dace ne, ko ba lura ba. Amma tsohon baki a siyasa da za a aibata shine a ce a ji malam yana koda a shugaban ƙasa yana cewa ai tun da ake shugaba ba a taɓa samun mai adalci irin wannan mutumin ba. To wannan al'amari ya lalace, ko ba lura. Ko kuma ya ce lalle jama'a su biyayya gare shi, biyayya gare shi shine biyayya ga Allah. To amma ya ce haƙƙin mutane ne a yi musu kaza, ko bai dace a yi musu kaza ba, to tsoma baki ne. Yau tunda akwai shi a cikin littafinsa, akwai littafin da ke karanta, akwai haƙoƙin mutane akan shugabanninsu, ko da fir'aunoni ne ko shugabanni. Domin ainihin a ƙa'idar littafi, tunda shugabanci na Imam ne, idan wani ya kwata to lazim ne ya zamana shi wannan da ya kwata ɗin a riƙe shi da abin da ya kwata. Kamar ɓarawo ne, mutamani ne a shari'a, idan ɓarawo ya sata to kayan nasa ne, to amma ya zama automatikiyan amana a wurin shi. Dole idan ya saci doki alal misali, wake da haƙƙin ya ba dokin ruwa? Yawwa, shi da ya saci doki. In bai ba dokin ruwa ba, bai ba shi abinci bai mutu, wa ya kashe shi? To kaga haka ruwa saboda haka ko da mutum ya sata dole ya ba shi abinci. Saboda haka sun da sun saci mulki, ko ba lura ba, tunda sun saci mulki dole su a yi mu'amala da su akan dole su riƙe amana abin da suka sata. Sannan kuma an je lahira suna da laifin sata da laifin ko sun riƙe amanan sata ɗin, ko ba lura ba. Amma dole idan ka yi sata dole ka riƙe amanan abin da ka sata, sawa'un wani abin da ka satan nan ko akuya ne ka sata ko kuma mulki, duk ɗaya ne. Dole ya zama ainihin ka riƙe wannan amana in ka saci mulki. Wato mutane suna mamakin in aka ce a shugabannin yanzu fashi ake sosai na mulki da bakin bindiga. Wanda ya gani yadda aka yi da bakin bindiga sosai aka nuna ka kawai aka ce wani ya ci zaɓe, ka ce bai ci ba in ka gaya. To me aka yi? Ko gaya man. Fashi da makami, fashin mulki. To idan aka yi ma Imam alayhi salam fashi, wani ya ɗauki matsayi wanda yake nasa ne ya ɓama ya ɓama kansa, to dole a riƙe shi da abin da ya zama ya lizamta ma kansa. Yau ko ba tun da yanzu ya ɗauki kayan al'umma ya riƙe, To dole har ma kana in ka ce ba na haƙƙi na ba laifi kai ba, ko ba lura ba, saboda ya riga ya kwata. Tun da naka ne ya kwata, to a wurin shi zaka nema shi wanda ya kwata din. Saboda haka ba a dama akwai concept din cewa su wanda suka riki hukunci ana lizumta musu abin da suka lizumta ma kansu, amma ba a ɗaukan su a matsayin su ne suka cancanci wannan mukami. Amma tun da sun karɓa dole a miƙa hannu a ce to ku ba mu haƙƙinmu. To dama akwai wannan a littafi. To in haka nan ne ashe ko kamata yayi wa ya kamata tun da an yarda cewa in babu Imam alaihi salam akwai wani wanda yake na'ibinsa ami ba hasi ba, wanda shine wane ba na'ibin Imam hasi ami kai zan ce faqihi. To tun da shine na'ibin Imam ami, to waye cancanta ya riƙe hukuma? Shine aula da wannan. Yawa. To da yake su mutane su suka ɗauka ainihin shi kawai ainihin sha'anin makaranta karatu ne kawai suke na addini, shi kuma addini daban siyasa daban. Shi malam ba da wani harka illa kawai ta karatunsa kawai, baya ce ba ruwan shi da shugabanci, waye zai shugaba ba abin da ya dame shi, mai zai ke shi ba abin da ya dame shi, da abashi makarantarsa yana ta karatunsa yana ta sallah yana addini kenan, ya ta karatun addini ya ta addini. In an magana ya ce a addu'a, na malam Bahaushe ce ta malam ba ta wace addu'a da ta addu'a. To ba ruwan shi da me ke mulki wa ke mulki, ba ruwan su malam. Da ko zaran ya fara magana sai kawai a riƙa aibata shi, dan menene zai sa bakin shi a sha'anin siyasa, dan me zai sa bakin sa a siyasa. To saka na aka malamai aka yi ta karatu, ana ta zuba karatu, amma su sha yana ta shashanci, ba a ce masa komai ba. Shahin shahanci yana ta shashanci, zai da gara ma abin da suka gada masa na idar kasa ta lalace, fasadi iri iri. Iran ta kai irin yadda ta kai a irin yadda lalacewa a wannan lokacin. Amerika take da iko da ƙasa, tana iya yin duk abin da ta ga dama. Ainihin har ma ainihin Amerikawa a inda suke aikin tatan mai a wani wuri, ainihin su suna yasawa yadda rasa ga dama, cikin ma har ma sun nemi sha ya ɗauke musu hukunci a yan sun yi laifi. Ya zama ko da ba Amerika na tuka mota an ya banke mutum ba zai yi a kama shi a kai shi kotun Iran saboda shi an ɗauke hukunci daga Amerika, daga an ɗauke masa, ba dai Irani ɗan sandan Iran ba zai iya kama shi, sai dai a roƙi Amerika su taimaka da Allah su ce ya daina buge mutane da mota ko su ɗauki shi a, amma dai ba wanda ya isa hukunta shi. To har ma ya zama akwai in sauraron ma da wani ba zai iya zuwa wurin ba ma in ba Amerika ba a cikin Iran ko hotel ko unguwa ka ga ainihin sai ba Amerika kawai. In ka ga wani ya zo wurin ba Iran ne sai dai mai aikin gadi ko mai wani ma'aikaci a wurin, amma dai area na ba Amerikawa ne kawai. To zuciya suna ta tsadar suna abin da ransu ya ga dama, su malam ko na ta karatu, su malam na ta karatu. To sai Imam ya fara ya fita daban tsakanin malamai a hauza a Qum, sai yana magana kan abin da shi wannan sha yake aikatawa, barnan da yake ma al'umma, da wanda ubansa wanda bai iya rubutu da karatu ba. Imam ya sha faɗin wannan his illiterate father, kullum gaje face da sha da babansa jahili, jahilin babansa da bai iya rubutu da karatu ba, su suka irin barnan da suka aukar a ƙasar da yadda suka sallama ma America ƙasar nan. To wannan ainihin ya fita abin da aka saba sanin malamai na yi. Saboda haka ma aka al'amura har ya zama na mutane, har ma ta kai ma a cikin malamai din da ɗalibai a makaranta suna ganin shi ya fita da'iran karatu, abin da yake ba daidai ba. Kamar yadda ya zo a kisan cewa wani dan Imam Khomeini ya shiga wani wuri ya sha ruwa, sai wani zo zai sha ruwa da ƙofa, sai wani ce kar ka sha ruwa da wannan ƙofar, dan mutumin nan fandarare ya sha da wannan ƙofa, sai an wanke, sai an yi mishi ta'afir, sai an yi ta'afir, an kila ba wanki da ruwa ba ma sai an sa ƙasa an kankare, saboda dan malami mai sa bakinsa a harkar siyasa ya sha daga wannan ƙofa.
Saboda har ma wasu daga cikin manyan malamai suna cewa shi Imam ya dan sassauta bakinsa, don ana yawan da can ba su saba ganin yan sanda na kawo musu harare a makaranta ba, sun fara gani. To har ma wata rana dai kama kama dai aka ce a je a kamo shi Imam, aka je aka kamo shi. To shine nan shugaban sabak, 'yan sandan ciki, ya zo da dukkan girmama yana ya sayyadi, ya sayyadi. To ana al'amari abin da nake gani, ya sayyadi, da duk girmama shi, wani al'amarin siyasa ba naku ba ne ku malamai. Shi siyasa ba irin naku ba ne, ba ku ne da siyasa ba. Siyasa irin na wasu mu ne, in ji shi wannan shugaban 'yan sandan ciki ne. Ya ce irin namu ne lalatattu. Ya ce ka gani ina shan giya, ina kaza, ina kaza, ina faɗan miyagun abin da ya ce ina yin wa'in. To mu ne muke wannan, amma ku tsarkakan mutane bai kamata ku sa bakin ku a cikin wannan abubuwa, alaman abubuwa ka irin wannan. Ku dai ka cire bakin ka a sha'anin siyasa ɗin nan, ka koma ga abin da aka san ku da ji ko malamai. Yana ta wannan bayanin. Wato kaga, wato wannan an fahimci cewa sha'anin har a harkan malamai shine kawai su zauna su yi ta karatun addini yadda ya kamata, Imam da faqihi su yi, amma ruwansu da me ke faruwa a ƙasa, kan su sa baki, sai su shiru saboda ba harkar su ba ne. Amma mulki na fasikai ne. Da shi wannan shugaban sabak ɗin ya gama, ya ce ka gama, in ji Imam ya ce ka gama, ya ce to ai ni ba siyasan da kake magana ba ita nake magana. In wannan siyasa ce na bar muku, ni ina maganan siyasan Amirul Mu'minin ne. Kulwar irin ibara irin na Imam Khomeini cewa eh ina maganan siyasa ne, amma ba siyasan ku nake ba, wannan ne, wannan na fasikai, wannan dama ku ne, ku wannan naku ne, amma ni ina maganan siyasan Amirul Mu'minin ne. Tambaya, shi Amirul Mu'minin bai shugabanci al'umma ba? To yayi. To yin shi ne siyasan Imam kenan, shi abin da yake faɗi kenan, ba yana batun wani takarda. So lokacin bayan nasarar revolution din an tambayi Imam, to kuna cewa tsarin musulunci, tsarin musulunci, ya tsarin musulunci yake? Sai ya ce frame of reference ɗinmu shine kawai zamanin manzon Allah, mulkin manzon Allah da Amirul Mu'minin. Su kenan, su ne frame of reference. To manzon Allah bai shugabanci al'umma ba? To siyasa kenan yayi ko? Ko ba siyasa ba ne? Yawwa, mai ishira ya ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddata. Ya tafi yadda siyasan wannan al'umma inda ya sa ƙarfi wajen ƙarfi, ya sa taushi wajen taushi. To kaga annabi ya gudanar, Amirul Mu'minin kuma ya gudanar, shi Amirul Mu'minin shi kuma ya koyar da al'umma yadda za a yi a zamanin annabi. Wasu sun gabace shi, wasu sun zo bayan shi, to amma shi nasu shine yayi irin na manzo Allah. Wannan da shaidan su ma wanda suka gabace shi sun ce shine kadai zai dora mutane akan tafarkin annabi. To kaga ashe wannan shine shi nuna mana nizami. To nizamin da za a bi in ana neman nizami ne, sannan kuma ana neman shugaba ne faqihi. Faqihi jami'in li shara'idi, ya duba koyarwan a'imma, ko musamman yadda shi Amirul Mu'minin ya gudanar da al'umma kafin ya bar duniya, shine kawai. To kaga muna da mafita ne muke nema a wani wuri. Yanzu kalman a ce malami da siyasa an ɗauke shi wani abu ne, wani laifi na wani yake ce man wani, akwai lokacin da a nan ƙasan 79 kenan, 79 aka ce za a, ba 79 mana cikin 80s ne ma, suka ce ana batun cewa lalle a sa, ana tattauna za a koma sabon tsarin mulki, ana batun lalle a sa shari'a musulunci, lalle a sa shari'a. To wani tsohon alkali ya ci wannan a Azare, mun je gaishe shi haka, shi ke ba mu labarin, ya ce to dai miki a masallacin Juma'a yana magana, yana cewa to jama'a, wannan al'amari na siyasa dole ne mu tabbatar da cewa an bi shi bisa ka'idan addini. Ya ce ai sai masallaci ya watse, da ya ce wai siyasa, suka ce siya me a masallaci? Ai sai ya ce kawai ruwa kawai duk an fice. To ya ce wai siyasa, aka ce siya me? Sai Saboda kalma an ɗauka abin kyama ne, saboda mutane su mai suke nufi da siyasa su ne mutum ya hau kan dandamali ya kunduma ashar, shine siyasa. Har ma sun fassara siyasa da matsayin yaudara. In aka ce ba politician ne, to mai yaudari ke. To sai mu fahimta kalman siyasa yana nufin gudanar da al'umma, amma akwai hanyoyi daban-daban, akwai shaidana, akwai yaudara da ƙarya da danniya da fin ƙarfi, duk ba ana yin siyasa da su ba. To amma su ne ma'anin siyasa? Yawa, gudanar da al'umma ya ake gudanarwa? Annabi bai gudanar da al'umma ba? To ƙarya yi da siyasa da yaudara da fin ƙarfi. Yawa, to ai kaga idan muka ce siyasa abin da muke da gudanar da al'umma, to amma da yake yau da kullum an daɗin gaske ba a wata siyasa sai ta ƙarya, sai aka koma aka ce ma'ananta ke. Har ma yanzu in kana nufin ka ce ƙarya sai ka ce siyasa ma'ana ƙarya da yaudara. Har ma akwai theory din Machiavelli, ainihin end justify the means. It means can justify the end. Ko mene ana end justify the means, haka ne. Wato in dai za a cimma buri to ko ta ina aka bi ma ana yi. Wato in burin mu shine mu kafa mulki, ko da za mu kashe mutane, ko da za mu shara da ƙarya, ko da za abin da za mu yi, mu dai mu kai ga mulkin kawai. To shi ko ainihin a musulunci da gaya da wasila dole su dace da shari'a. Dole inda kake hankoro zaka kai ga dole ya dace da shari'a, hanyar zaka bi ma dole ya dace da shari'a. Ba a yin jihadi da yaudara, ko ba lura ba, ba a yi da yaudara, ana yi da gaskiya ne. To kaga yanzu yau da kullum saboda mutane sun daɗe da ganin cewa nizamin siyasa na ƙarya da yaudara ne, sai ya zama yanzu sunan ma'anan siyasa ƙarya da yaudara. Shi yasa ma suke ganin cewa malam bai kamata ya sa bakinsa. To na'am, malam bai kamata ya sa bakinsa a ƙarya da yaudara ba, amma ba su ne ma'anan siyasa ba. Malam ya kamata ya zama shine aula da ya gudanar da mulki, amma ba ƙarya da yaudara ba. Akwai wani faɗin shi ma Imam kuma ne, ina ba wannan magana na faɗi wannan, na ga mana wannan, ma na faɗo kamar wani batun kama shi ina da shi da sabaka ya kawo. To kuma inda sha da kansa yake ce ma shi Imam cewa shi sha'anin siyasa ba naku ba ne ku malamai. To sai shi Imam ya ce in dai siyasa yana nufin gudanar da amana ta jinainan mutane da dukiyoyinsu. Yanzu shugaban ƙasa mai aka ba shi riko, ku gaya min amanan me? Jini da dukiya da ma wanda ya fi wannan biyu mutunci. Abubuwa uku ne wanda yake kuma duk shi suke ci, su ci mutunci, su shekar da jini, su cinye dukiya. To in har shugabanci yana nufin riƙon amanan jini da dukiya da mutunci ne, sai Imam kuma ne ce to malamai ne aula da shi, masu tsoron Allah. Wane ne ya kamata ka ba amana? In ka ba kura ajiyar nama? In ka ba kura ajiyar nama, ai kai ma ka san abin da ya in ka zo ka ce na nama ka sai ai kashin ma ya kare. Da to yanzu ainihin maciya amana ne ake danka ma amana, wanda ba su jin tsoron Allah, ba san za su tsaya gaba ga shi gobe kiyama ba, su a tambaye su ba. To idan rikon amana na jini da dukiya da mutunci ne shine shugabanci, to ma'abota addini ne aura da shi. Ka ko in saka sai shi ko ba me ake ba shugaba? Ana ba shi amana, danka masa amana ne. Ai baka san siyasan duniya ba, wai bai san siyasan duniya ba shi ne. Banda ma ba nasara suka ce wai bai san siyasa, wai bai san international politics. Sai Imam shi kuma da yake ya ce na gode ma Allah da ya sa ban san siyasan duniya wato ba alaka ga shi abin da yake baza, wato ba international politics yana nufin international yaudara kenan ko da ƙarya da hypocrisy, kamar yadda shekaran jiya wancan aka yi national hypocrisy day, amma democracy suka ce mishi. Kowa ya san ƙarya yake, amma ya dinga sharar ƙarya din. Kawai ana tuna me zaka ce dangane da kai wannan rana, mu yanzu ne muke cin gajiyan demokradiyya, yanzu komai yayi daidai, kai wannan shugaba ya kawo transformation. Ya san ba ƙarya yake ba.
Ba taɓa samun shugaba mai tsananin farin jini irin wannan ba, wanda duk ɓangarorin ƙasar suna son sa, ya haɗa duk al'ummu ba wani bambanci, kuma ya canza abin alƙiblan ƙasa. Yanzu duk duniya ma sha'awar Najeriya suke, yanzu ma wasu ma turawa cewa suke Najeriya zuwa zama saboda daɗin da ta yi. To shi ya san ƙarya yake, shi ma wanda ake gama ya san to mun gode da wannan ke baya, to ya kai ma mai zaka ce? Duk maƙaryata kowa ya dinga shara da ƙarya. To na shi mana hypocrisy dai. Sannan in kai ba mayaudari ba ne ba za a gaice ka ba. In ko ainihin ba ta wata hanya suna tsammanin kai mayaudari ne, sai ka jera nan baka yaudara din ba, kace gaskiya wannan cin amana ake wa yo ai duk za a ce duk ya bata lamari, ya aka shigo da wannan wanda kansa bai waye ba. Ba a san gaskiya a wannan muhalli. Sai dai to in kaga ma'ana in shi wannan shine in shi wannan karerai din su ne international politics, Imam kuma ya gode ma Allah da bai sani wannan karerai naku in dai shine wato to in dai shine international politics, na gode ma Allah da ban san shi ba. Ni kaga ni na san amirul mu'minin politics ne, sai politics din amirul mu'minin sai ya gode ma Allah da bai san wa'annan, amma Imam kuma ya san yaudarar nasu da suke, sai shi yasa ma ya gano magani. To yanzu kamar yadda muna da ma'anan faqihi kamar yadda ce muka ce malam da yake malamai su ma suka tara suka tara ba zai zama daidai ba. Faqihi muna nufin mujtahidi. To kaiwa martaban ijtihadi sai wani da wani. To wa tambaya wa ke cewa wane mujtahidi ne, wane ne ke cewa wane faqihi ne mujtahidi? Amsa, faqihai mujtahidai. Ko ba lura ba, ba amawa ne suke kada ƙuri'a su cewa ne babban malami ba. Ko ba lura, malamai ne suke cewa wani ya kai martaban ijtihadi, sannan sai a fara koyi da shi. Kafin kai takalidi da wani mujtahidi, sai wasu mujtahidai da aka sani sun ce shi mujtahidi ne. Already su mujtahidai ne, ana koyi da su, kuma duk an san su mujtahidai ne. In suka ce wani ma mujtahidi ne, to shine ya zama mujtahidi. Wannan koda da shaidan mujtahidi ɗaya ma ya wadata. To shi zai ce wani ma mujtahidi cikin zai lura wani ya kai wannan martaba ya ce ya kai, to shi ke. Saboda haka ba jama'a ne za su declare ɗinka mujtahidi ba. Sannan muka ce kuma idan mutum ya kai ya aikata abin da ya cire shi daga unwanin adala, dole ya tashi a baki, ba za a koyi da shi, ya tashi a mujtahidi. Wannan ko da sau ɗaya ko ya aikata wannan abin, kuma ko da ma halas ne, in ya zubar da mutunci ana iya cire shi. Wato dole ya zama da aikinsa ya dace da abin da ya na farko ilimi ne tsaba, ba kar ka ce man akwai karatu marhala ma ana jin a wani lokaci na jin ko ranar nisfi Shaban ne na kawo bayanin fannoni tara da lazim ka sallar da aka yi. Uku lugogi ne, ɗaya uku daga cikin su lugogi ne, uku kuma ma'akulat ne, uku mankulat. Wannan fannonin luga na larabci, tunda da larabci alkur'ani da hadisi da larabci suke, saboda ka dole ka san luga ɗin. Saboda akwai fannoni akalla guda uku na wanda suka shafi lugan Arabiya da zaka mallaka, wanda akwai abin da muke ce ma luga, shi kan sunansa luga ne. Sannan har lugogi kenan, kalmomi da tarihinsu da asalinsu da mai cancawan zamaninsu, da kuma akwai nahau da sarfu. Ainihin nahu yana nuna yadda cancanzawan ƙarshen kalma da yadda yake ba da ma'anansa, matsayinsa a nan, fa'ili ne ko maf'uli ne ko menene. Sannan kuma akwai sarfu wanda yake nuna yadda ta kalma akan tsaga ta ta sami ƙari a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe ya canza ma'ana. To ilmin mutane masu da ake akan daɗe ana karanta su a karatu. Na mu nake cewa nan wajen mu lugogi ba laifi da shi, wanda karatunmu na zaure wanda ake a zaurukan karatu a nan ƙasa ba laifi da lugogi din, ana yi daidai gwargwado. Za mu ga cewa littattafan da suke karanta daidai daidai gwargwado nan ma ana karanta, amma maƙulat nan aka bambanta, san ba mu da maƙulat sam ko guda ɗaya. Kalam da usul da mantiki, to su ba su ma'ana a karatun zuwa ko da ɗan usul ɗan it Wanda bai kai martaban a ce mishi usul ba, dan kit sai wani da wani ma ke kai an karanta wani dan littafi na muqaddima din usulul ama kuma. To sannan kuma wajen manqulat kuwa, to muna kwaso hululu. Manqulat shine wanda aka cicciro su, tafsiri, hadisi da rijal. To shi ma rijal, ban san mutanen mu nan suna aka zaure ana rijal, alalle ba karatun rijal, ana da yin tafsiri da hadisi. To kuma tafsiri da hadisi din duk galiban su hululu ne, abinda aka kwaso a cikin juji ne. Kasan juji in ka je ka tattaro shi haka, ana iya samun wata kwalba mai amfani, ko kuma a sami a rashin sa a ci karo da wani mushe, duk ana samu a juji. To haka hululu ne aka kwaso bam aka zuba, kuma ba ilimin da ke tantance menene na ɗauka, meye ba na ɗauka ba, ko ba saura ba, shine ilimin maqulat wanda ke tantance maka ka gane. Na ko a wani karatu akwai abin da za a ce wannan gashi ai wurgi da shi saboda dalili ka, ko ilimin rijal ya kawar da shi, ko hankali ya kawar da shi. To su wa'annan ilimin muka suna mallakan shi, sannan kuma ya zama mutum ya daɗe ya nuna kansa a matsayin yana da iyawan ya tsamo hukumce hukumce. Na zai bi a makaranta, zai bi marhalan yana bin hukumce hukumcen wasu kafin shi ma ya kai ma duk kowane abu yana iya fitar da hukuncinsa. A kowane babi sai ya san abubuwan da aka ciro dangane da wannan al'amarin ya iya fitarwa. To wayannan ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku mutane ne. To sai muka ce banda wannan bai wadatar ba, ba ilimi ne kawai, aiki da ilimi kuma. Yawa, in mutum yana da ahaliya ta fuskacin ilimi, amma aikinsa da walakin, ba zai zama faƙihi ba. Don Allah, wane ne aula da shugaba? Wa wanda yake shi yana tunanin lahiransa ne, yana tunanin lahiransa ne, tsakani ga Allah yake abu. Na'am, ko su ma cikin mujtahidai din ba kowane ne yake da ahaliyan shugabanci ba, don sai kuma yana da sanin halin, yana da sanin zamani da kuma yadda zai bullo ma zamani. Don yanzu akwai manya-manyan malaman fiqh, in abin ka ba su shugabanci ne, lallai disaster za a yi. Amma lallai malaman fiqh ne, mujtahidai ne ku, amma lalle zaka aje su a muhallin shugabancin ƙasa, to ka tabbatar za a sami hululu, za a sami abubuwa, saboda mai yawa abubuwan sun shiga musu duhu, don dole su san zamanin da suke zauna ciki. To shi Imam, Allah ta'ala ya bashi wannan ilimi, ya fahimci zamanin nan ba ƙaramin fahimta sai ya iya fitowa da in yi magana sai ga fiyas ta fita. Duk wani mai ilimi sai dai ya zauna kawai ta nazaranta, ta nazaranta. Inda ya rubuta ma Gorbachev takarda, ya aiki waɗansu malamai ƙarshen Ayatollah Jawadi Amuli, wanda yake fitaccen malamin falsafa ne, suka kai takarda. To a cikin Imam yake cewa ainihin yake ce ma Gorbachev ainihin gane abin da yake shi Imam ya rubuta a cikin takardar nan, suna buƙatar su aiko, su Rasha kenan, su aiko da masu ilimin su, hazikan su, masu hankalin su, su zo kum su yi karatu kafin su fahimci me wannan takardar take ne. To Gorbachev lalle ba zai gane takardar ba. Sai zuwa ce to shi ne sai suka ce to a samu haɗin kai ne tsakanin Iran da Rasha kawai. Amma dai wannan gane lalle kam sai dun kalamai ne masu zurfi, amma yana iya fahimtar surface, kamar yana nuna cewa babban mushkilan da kuke da shi shine ainihin aqidan ku na rashin yarda da Allah. Shi cewa shi mutum a in ka lura da shi a kullum yana ƙoƙari ne, yana hankoron ya kai wani martaba wanda za a ce makamin perfect, yana moving towards perfection. Zaka kullum yana ganin shi bai kai, yana wannan Musa yana ganin ya wuce nan. To kaga ta wannan hanya, inji Imam, yana hankoron ya koma ga Allah ne, shi shine perfect, amma ba bai gane ba. Ƙoƙarin komawa ya zuwa ga Allah ne. Bai ci wani inda hadin dan adam zai zama perfect, wace hanya zai bi? Zai koma ga Allah ne. Shine duk akwai wanda suka achieving perfection din. To zaka ga dan adam kullum yana ƙoƙarin ya kai ga martaban perfection ne, amma baya kaiwa. Kaga ta wata hanya yana neman Allah ne bisa ɗabi'an da Allah ya masa. To wannan da yake nan, wato kenan kaga wannan concept na walayatul faqih ya ba da solution ga matsalolin siyasan duniya. To su yanzu Da suka mutane da yawa za su ga, za su ɗauka cewa shi malami ai bai san siyasa ba. Sun ta surutu su wanda su mayaudara ɗin na duniya, sai suka sha mamaki abubuwa na gudana a jamhuriyar musulunci ta Iran. Har tun da ba su yadda ba, yanzu sun yi accepting da shi kenan, an yadda yanzu akwai Islamic Republic. Amma za ka ga duk da haka nan dai, tunda ba suna so ba ne, amma sun rasa yadda za su yi su iya cewa lalle nizamin ba. Yanzu haka ne ma suka ce to yadda za a yi, tunda wannan al'amari ya fito fa karara, ya nuna ma duniya mafita. Kwaminisanci ya so ya nuna mafita, ya kasa. Wannan ya gaza, wannan wani abu, kowane ziyori ya fito sai ya balbace. Su ma suna jiran nasu balbalcewar nasu. To ga solution ya zo a wani wuri. Mene abin yi? A yi ƙoƙari a dagula fahimtar mutane, a bata addini din. Shine kaga sun fito da su Taliban da Alƙa'ida da su me. Ko nan ma da kaga da suka ga harka na kamuwa sai suka bullo da Boko Haram. Duk yunkurin a ɓata addinin musulunci ne, kar ka koma gari, kar ka ga cewa shine solution. Sai a ce to ai kashe kashe ne, ai kashe kashe ne. Duk wanda aka ba yaushe ne su, yaushe aka su Taliban din, ai samun jamhuriyar musulunci ya suka bullo da wannan, har suka kai su ga suka kafa sunna, suka yi ta abubuwa. An ba maza kwana 14 kowa ya bar gemu, mata an sallame su daga wajen aiki, amma za a biya su albashi, su zauna a gida ba fita. A kan hanya ka ga 'yan ɗaliban da bulala ana ta zabga mutane, ana musu haddi. Gasu gasu na ana ta, sai ana nuna shi a matsayin shi, to kun ga addinin musulunci, kun ga addinin musulunci. To alhali ga aikin da addini yake nan sun gani, amma ba su, suna jin tsoron kada mutane su gani, suna jin haushin irin achievement ɗin da wannan nizami ya kafa. Wani lokaci na je Mashhad, muka je wani babban library na Imam Rida. To zo suke kewaye da mu haka, to shi wani mai librarian din sai yake ya ga mu wata magana, yace wata ministiyar mata ta Birtaniya ta je kai ziyara na, aka ce kewaya da ita. Don shi library din an ce shi ne library da ya fi kowanne girma a duk duniya a yanzu haka, ba wani library da ya kai shi. To kuma yadda ake tuɗaɗa ake zuwa karatu, abin da ban mamaki. To kuma sai aka datsa da area mata da area maza, mata nan maza nan a wurin karatu, wurin shiga ma daban kowanne da. To duk matan zaka ga sun shigo da baƙaƙen hijabubukan su. To amma abin mamaki, a wannan library din masu zuwan shi mata sun fi maza yawa. To kuma yadda ake ji da mata din ya fi yadda ake ji da maza. To wannan ministan kasan ya kamata ya burge ta ko, tunda ita ministan mata ce, ta ga an fi su fim da ba za su taba kama Iran ba, sai ta jawo shi. Wato matan special ne ake ta masa wani special treatment. Kaga ta ji haushi da ce da ya ce ta ji haushi ne, ta ga su da kama wannan matsayin har abada, su da suke cewa a Iran ana danna mata, sai ta zo ta ga cewa yanzu a ce a library, so yanzu a can wajen su wani wuri ne a za a ce wai library wai mata suka fi zuwa. Wace ƙasa ta ci gaba da take da wannan? To sannan kuma na taba ji wannan CNN suna wani program game da Iran, ana fira da wata mata wanda ta rubuta littafi tana sukan Iran, live ana yi da ita CNN. To shine sai aka ce ga wani statistics mai ban mamaki dangane da Iran. Aka ce mortality rate, children mortality rate kusan shine lowest a duniya na Iran. Wato nadira ne jariri ke mutuwa a Iran. Wato wannan kinaya ga ƙarfin kiyaye lafiya ke. Sannan suka ce kuma 1/3 na likitoci a Iran mata ne, 1/3 na yawan likitoci. Sannan suka ce kuma kashi 60% na civil servant, ma'aikatan gwamnati, mata ne. To kashi 80% na teachers, malaman makarantu, su kuma mata ne. To kasa ana cewa mata ba a ba su ilimi. To malamai a Iran su mafi yawansu mata ne. Teachers, 80% na teachers ɗin Iran mata ne, primary, secondary, jami'a. Kuma 60% na civil servant mata ne.
To sai kuma ga mortality rate shine lowest a duniya. Kuma menene suke ce mashi, literacy rate ne ko illiteracy rate ne? Illiteracy rate suka ce wai na Iran is almost the lowest ma, kusan kowa da kowa a Iran ya iya rubutu da karatu. Sai shi wannan Jonathan Mann, wani mai gabatar da shirye-shirye a CNN, ya ce wannan abu da ban mamaki, wannan yanzu kuma su suka statistics din ba suka ba wai ba Iran ne suka yi suka ce ba su gaji su suka yi abin, suka ce wannan abu da ban mamaki, me zaki ce da ita expert da gani? Eh to lalle Iran ta yi ƙoƙari wajen samar da lafiya da sha'anin ilimi, amma dai akwai rigima da haka nan dangane da wani tsari za a bi wajen tattalin arziki. Ta rasa abin da za ta ci. In na ga ana fira da wani wannan ina jiran shi ne ma za a fira da ni a wani talabishin a can Iran din, ba Indiya ne, daga Indiya ya zo. Yace ya je Iran wata shekara, sai aka ainihin kayansa aka buɗe, sai aka ce masa wannan abin ba a shiga da shi nan ƙasa. Yace a wannan kayan sha'anin menene gargajiya ne, irin na art ne da suka ce me ce suka ce to gaskiya ba a shiga da shi Iran. Sai ya ce to yana son ya ga head of custom. Sai ya ga head of custom ya sai aka ce to ya je ofishin. Sai ya je ya zauna, aka ce mishi ya shiga. Ya shiga, ya ce sai ya ga wata mace, wai ita ce shugaban custom. Ya ce shi ya sha mamaki, a ina ne a duniya wai shugaban custom mace? Ko a wato kenan sai wato irin wannan irin ci gaban ba sa son a gani sam. Ballantana shi in ka buɗe irin ci gaba ta ɓangaren science da technology wanda suke cewa to har na taɓa karanta wani yana cewa wai shi 79, wai shi Khomeini nan wai to me zai yi? Prayer zai yi? Wuya za a yi malami ya zo ya ƙwace mulki? Wasu ma suna cewa wai malamai kawai sun yi juyin mulki kawai. Ko Bush ma yana cewa to eh a Iran gashi ana zaɓe, amma malaman da ba zaɓen su aka yi ba su suke da iko. To shi shugabanci na wilaya mutlaka ya sha ƙarfin wilayan shugaban gwamnati. Shugaban gwamnati yana an bashi amana ne, kamar a ce manaja ne misali, akwai kuma board da ke riƙe da al'amari, ko kamar idan akwai kamfani akwai general manager ko director, ai kaga akwai na gaba da shi. To shi wa'annan mutane suna zaɓen wane ne ya kamata ya zama ya yi hidima, wanda zai iya hidima su ga wane ya yi, amma ba shi ne zai ce ga ka'ida ba, ko ba lura ba. Kuma akwai custodian. Wannan nizamin da suke wato akwai lokaci wani tabi na ana da shi na ya bace man ne tun ta daɗe, abu ya daɗe, ina jin tun 80 nake da littafin, ya sunansa Iran Erupt. Articles ne aka tattara wanda suke ta rubutawa game da Iran tun bayan an yi revolution din ba daɗewa. To shine nan sai suka ce to a cikin wannan suke nuna cewa gaskiyan magana shine a cikin mai wani article da na karanta a ciki yake cewa a Iran wai babu sanitation department was the name wanda za ka iya ce wannan sanitation department, amma yet a Iran babu kazanta ko ina fes, kuma ga aminci, ko da lokaci dare da rana za ka iya tafiya. Kaga ga mutane kana tafiya a bakin hanya suna kwance suna bacci a bakin hanya, irin sakwaya ɗin gari ɗin nan, sai mutum ya zo shimfiɗa tabarma. Wani yake suna da wannan culture ɗin, ba mu da shi a nan. Sai ka ga wani mahadda malami ma da mai ma sun je sun shimfiɗa tabarma sun kwanta, sun zo da risho ɗinsu, sun dafa abincinsu da ya sun sha iska, da safe su koma gida. To sai ka ga mutum da jakansa ya aje jakan yana ta shararan bacci. A gane ka gama da nan ake da ake ɗauke abinci bai sulala ba. Wani ɗalibi a ABU ya dafa dafa dukansa, ya aje risho ɗin a waje yana jiran ya ɗan sulala. Da zuwa can ya jin ya gama sai ya zo ya ɗauka ya buɗe kunyan ba komai, wani ya zo saɗaɗar saɗaɗar ya juye. Wani ɗalibi, wani kuma haddar shan ma aka ɗauke masa, ka ce kaf yara girkin kawai ya zo bai ga girkin ba. To yanzu achievement, practical achievement da suka gani da ci gaban da suka gani, abin yana damun su. Kamar yadda wani prime minister Birtaniya da aka taɓa yi, wannan John Major, yake cewa wannan ci gaba fa na science da technology na Iran fa abin fa da Da ban tsoro zai ce is disturbing. Wannan scientific development is disturbing, bin da damuwa, akwai damuwa ƙwarai. Yanzu a ce su gashi kuma kaga suna ta hayaniya dangane da kaliya din Iran, suna ta hayaniya, suna ta hayaniya. An ce ainihin ElBaradei ya taɓa zuwa, aka inspection, aka nuna masa wani mashin. To shi ya san irin mashin ɗin Britain suke yi. Ashe in sun yi mashin ɗin suna makala mashi wani abu, duk inda yake suna ganin inda yake, duk inda aka kai. To sai ya buga musu waya ya ce, ya aka yi kuka sai da Iran irin mashin iri kaza? Sai suka ce lalle ba sayar musu ba. Sai ce to amma gashi ya gan shi. Suka ce lalle ba shi a Iran ba. Duk mashin irin wannan sun san duk inda suke yanzu, sun san nawa suka yi, kuma sun san duk ina suke. Ce to ga irin shi ya gani a Iran. Suka ce lalle ba zai yiwu ba sam, saboda su kaɗai suke yin irin wannan mashin a duniya. Kowa ne yake da yake nakali a wajen su yake sai kuma ba shi a Iran. To sai juya tambayan Iran, ina kuka samu? Suka ce mu muka yabi mu. To wannan kaga idan kai ka ɗauka cewa ta su malam ba su wuce addu'a, kaga inda su malam suka yi proving maka cewa ashe shugabanci in aka shimfiɗa adalci malam lafiya lau, yadda za ka ga komi lafiya lau malam in adalci ya shimfiɗu. Ba mu ce mu komi da komi lafiya lau a Iran ba, kamar da shi ma Imam a wasiyansa ya faɗa kan, ya ce duk da dai ba zai ce komi lafiya lau ba, amma da ya san dai an fi wurare da dama. Yanzu ma ba mun ce komi lafiya lau ba ne, komi da komi lafiya lau ba ne. Ku ballantana ma akwai makiya suna nan suna ba sun ƙyale ba ne. Don kamar yadda aka sani yan shekarun baya ana ta jin labarin kashe scientist, sai kawai sai a ji an harbe scientist ko a hanya za shi jami'a ko kuma a cikin haraban jami'a din ko a ƙofar gidan, kawai ana ta harbe su. Sun tura suna ganin cewa yadda za su yi maganin ci gaban technology ɗin Iran shine su dinga kashe scientist. To suna nan kuma da mutanensu a kowane janibi, kai har da hauza. Kar ka ɗauka an ka shiga hauza lafiya lau, har da rawani, har da bakin rawani, kar ka ɗauka komai lafiya lau, ba a rasa wani yana ma makiya aiki. Saboda haka akwai mashakil da makiya suke in yi zuwa nan da can da ƙoƙarin ɓata al'amari, amma kuma dai on the whole su al'amarin za mu ga ci gaba ne. To kaga idan aka ce ga wani theory wanda yake, kasan akwai theory iri iri ga sunan, hypothesis daban-daban, amma a ce a kasan akan yi testing din shi ne ko akan yi testing hypothesis. To yanzu concept din wilayatul faqih, tambaya, an yi testing ɗinsa? Na'am. To yaya, successful ko yaya? Kwarai kuwa ma. Ko wannan ko Obama ka tambaya zai, "Hey, I don't like to say it, but it's successful. I don't like to say that." Sai zai ce maka baya son ya faɗa, amma dai ya san yayi nasara. Sai dai ranshi baya so, amma ya san cewa lallai wannan al'amarin na ya ba su mamaki. Ba su taɓa tsammanin malamai da rawani za su jagoranci al'umma ba. Su sun ɗauka malami bai san komai ba ne. To idan muka ce shugabancin malam, ko kaɗan kada ranka ya tunanin cewa irin mutanen da ake gani ana ce masu su malam su ne ake nufi. Duk munan ba a san malam ba. Munan in ka ji ana cewa ko ai wannan malami ne, ai yana gani har hanji, to mai duba kenan, boka kenan, ko kuma yana ba da taimako, akwai ba da taimako. Ko mi ka ɓaɓaro in ka je ya zai taimaka maka, ko ka ku shiru da ka je ba za a kama ka ba. To nan san ba su san malam, in ma dai su ɗauka boka ne, ko kuma su ɗauka kawai ba a bashi sadaka. A ce akwai buhun wake na a bashi, haɗa masa da na gero ma tun da azumi ya karatu. To ainihin an ɗauka su malam kenan, ya je godiya. To ba irin wannan muke ba. To muna batun ahalin ilimi, ahalin aiki da ilimi, wanda yake mu nan ba mu kai yanzu yanzu ne idanu ya fara dan budewa. Ga ko ba lura aka fara gane akwai, ashe ma akwai hanya din. To sai an daɗe ana binta, an kai wani marhala kenan. To dama alhamdulillah shi al'amarin addini dama ba ana nufin kowace ƙasa da nasu ba ne. Addinin musulunci addinin musulunci na kowa da kowa ne.
Ita kanta Iran din ma ba ta Iran bace, ba ta Iraniyawa bace, ta al'ummar musulmi ta mu ce ma, ta duk duniyar musulmi ne, a madadin duk duniyar al'ummar musulmi da ma mustad'afi na duniya gaba ɗaya. Saboda haka ba wai ana nufin ana yin concept din sai a ce mana to yanzu kuna da mujtahidi ne, sai mu ce maka a'a, wace magana ce kake? Ai shi imam din ya wadata. An ce maka kowane gari sai an yi Humaini na wani, wai an gayyace shi ya ɗauka shi yana bata fasaha ne, wai Najeriya ma tana neman Humaini ɗinta. Ba Najeriya ba, duk duniya tana bukatan Humaini ɗaya ne rak, kuma ta samu. Abin da ya rage mata ta bi shi ta fita, ba Humainoni ake buƙata. Bilhassan ma inda da wani ɗan ƙaramin Humaini sai mu ce to yana bin wancan Humaini ne, a ce ai daban ne, ce to ya san inda ya Humaini ɗaya rak muke buƙata. To hala saboda haka ko concept ɗin walatul faqi ba yana nufin kowane gari sai sun wali faqi ɗin su ba ne. Yanzu haka duniyar musulmi duk inda ake gudanar da abubuwa zaka ga yanzu cewa a tuntuɗan bayan sama yanzu hanyar sadarwa, tuntuɗan faqihi akan duk wani matsala da ya taso sassauƙan abu ne don a ji mafita. Yawa, ba a cewa kowane gari ko kowane local government sai sun sami bukatun su, amma akwai bukatan mutane dai daidai gwargwado su ankara cewa lalle biyayyan su ya koma ga wanda suka aminta ba. To ina ganin kamar yanzu a siyasan duniya ma yanzu abin ya taso, batun trust yanzu ya taso sosai. Yanzu mutane suna ta damburwa sinan sinan suna da wane ne, ina ne za su aminta. Don in za sun kama wannan sai su ga ya yaudare su, sai su kama wannan sai ya yaudare su, sai su kama wannan sai musu ƙarya, sai su ce nan ne. To kila sai sun buga ko ina sun gaji sun sannan za su ce to bari dai mu koma batun walatul faqih ɗin nan ya fi ma'ana. To sa mu samu fita a nan. To ina fata daidai gwargwado na ɗan yi magana dangane da Imam Khomeini da wannan concept na wilayatul faqih, kuma ina fata an amfana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.